Aikin haji yana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar da aka gina addinin Musulunci a kai, inda ake aiwatar da shi a watan Zulhijja na kalandar Musulunci. Ayyukan haji yakan fara daga ranar 9 ga watan Zulhijja. Allah ya wajabta aikin haji ga dukkanin musulman da Allah ya horewa damar zuwa da kuma lafiya. Aikin haji ya kasu zuwa kashi uku. Akwai hajin tamattu'i, sai hajin ƙirani da kuma hajin ifradi. A aikin haji ana gudanar da ibadu irin Arfa, Safa da Marwa, ɗawafi wato zagaye Ka'aba, jifan sheɗan da dai sauran ibadu. Mafi akasari mahajjatan ƙasarmu Najeriya sun fi nau'in hajjin na farko, wato hajjin tamattu'i. A ranar 8 ga watan Zulhijja ake fita domin gabatar da aikin hajji, inda mahajjata kuma na ce maniyyata za su yi niyya, su yi wanka, su sanya turare da sanya kaya wato ihrami. Mata kuma su sanya tufafin da ba zai rufe musu fuska da tafukan hannayensu. Ihrami na nufin wannan farin ƙyallen da zaka ga an sa a lokacin humara da lokacin haji. A lokacin haji, idan maza suka sanya ihrami, sukan fitar da kafaɗan hannun dama waje. Daga nan mahajjata za su tafi zuwa Mina. Ana son a zauna a yi sallah azahar da al'asar da magarba da isha'i da kuma asuba, har sai bayan rana ta ɓullo ranar 9 ga watan Zulhijja, sannan su nufi filin Arfa, kuma ba za a dawo ba har sai zuwa faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi, sai a tafi zuwa Muzdalifa. A nan za a yi sallar magarba da isha'i a kwana har zuwa ɓullowa alfijir. A cewar wasu malaman tarihin, a Muzdalifa ba a so a rufe fuska duk sai muddin kuwa mutum ya rufe fuska sai ya yi yanka. A ranar 10 ga watan Zulhijja tafi Mina kafin rana ta ɓullo. Ana isa Mina kuma za a tafi wurin jifar sheɗan, sannan a yi yanka wato hadaya, aski da kuma ɗawafi. Allah Ubangiji ya hore mana kafin mu koma gare shi mu samu damar zuwa wannan guri mai tarin albarka. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a koda yaushe kuma duk inda kuke. Na kuma fatan za ku ci gaba da bibiya ta domin jin tarihin wasu wuraren da ake gudanar da aikin hajji.